Assalamu alaikum. Insha Allah wannan emploi ce za mu gani wadda za mu tarbi watan Ramadan cikin tsari yanda zai amfane mu sosai. Kenan abu na farko wanda ya kamata a ce cikin watan Ramadan mun yi wanda za mu ci more shi sosai shine na farko muna da emploi tana magana akan na farko, inda son samu ne a ce kwanciya barci da za ka yi 22 heures tana yi ka je ka kwanta. Yanzu to misali mu ɗauka yanzu kenan ƙarfe 9:30 na dare, 21h30, ka je ka kwanta. Kenan duk yanda ake ciki kafin 22 heures da 30 minutes ɗin nan, duk yanda za a yi barci na san ya ɗauke ka wannan lokacin, inda son samu ne. Amma na biyu kuma ya kamata a ce cikin daren nan sai ka tashi daga barci wajen ƙarfe 3 na dare ka tashi. Wannan shi ma wani abu ne za ka yi daban. Kenan muna da abu na uku shine sallar dare. Kenan ka tashi ƙarfe 3, ɗan shirin da za ka yi kenan zuwa wata 3:30 nan shine za ka samu ka yi sallar dare. Sallar dare za ka fara ta ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4 da minti 15. Duk wannan minti 45 ya ishe ka ka yi sallah natsatsiya mai kyau mai tsari lahiya lau. Abu na gaba kuma na huɗu shine karatun Alƙur'ani. Ka samu ɗan lokaci ko da minti 30 ne ka samu ka karanta Alƙur'ani. Wannan a kaɗan ne. Kenan tare da bin ma'anonin shi, ka san me kake karantawa, ka san me kake faɗi. Sannan kuma da kuma addu'o'i, ka roƙi Allah addu'o'i wannan buƙatunka na alheri a wannan lokacin duka. Sannan abu na gaba shine na biyar, yin sahur. Kenan kana iya yin sahur ƙarfe 4 da minti ko da 45 ce zuwa ketawar alfijir, duka kana iya yin sahur ɗinka. Na gaba kuma shine na shidda muna da kenan sai ka yi bayan ka yi sahur ɗin wannan sai ka yi shirin sallar asuba. Kenan ka san akwai sallar asuba tana zauwa bayan sahur. Kenan sai ka shirya mata ita insha Allah. Sai kuma na gaba muna da sallar asuba yauwa. Kenan ka yi sallar asuba cikin lokacinta. Na gaba shine addu'o'in sahiya daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 6:30. Ka samu inda son samu ne ka yi su a wannan lokacin. Na tara kuma muna da hutu. Yanzu a nan shi da na ce hutu. Yanzu sallar asuba bayan ka yi ta, ka yi azkar ɗinka da sauransu, ka yi sallar sahe, to sai ka zaɓa cikin biyu: ko ka ci gaba da zama har sahiya ko kuma ka wannan ka zo ka huta. Yanzu ko mu gani 6 heures in ma, 6 heures zuwa 6h30, na san sahiyar ma déjà ta waye. Kenan anan déjà ma yau sahiya ta waye, babu ma zancen, tunda kenan inda baya ne can wajen ƙarfe 5 5 ƙin wannan bayan sallar asuba. Na san rana ba ta hutu ba. Kenan wata 6:30 zuwa 7 duk yanda za a yi dai rana ta hutu. Kenan in kana buƙatar hutu, in ba lakwal za ka ba ko baka da wani aiki da zaka ta yi a wannan lokacin, kana buƙatar hutu, kenan sai ka zo ka huta. Wajen hutun wannan kuma sai a nan zaka yi emploi sabuwa na tsare-tsare abubuwan da zaka yi a wannan yinin da zaka tunkara, a wannan wunin da zaka tunkara. Kenan abu na gaba kuma shine kar ɗan uwa ka manta sallar walha. Sallar walha aƙalla raka'a huɗu daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 insha Allah na safe. Ƙarfe 9 zuwa 11 heures, 9 heures zuwa 11 heures kenan insha Allah. Sannan kuma muna da ka yawaita sauraron karatun Alƙur'ani, surtout malamai wanda karatun su yahi shiga rai, kamar su akwai Sheikh Abdulrahman Musa'ad, akwai kuma Islam Subhi. Wannan su karatun su lahiya lau ne. Ƙwarai ko in kana sauraron shi zaka ji in dai kana da imani yanda ya kamata, zaka ji kamar kai kuka wani lokaci. Wannan sun iya karatu, yara ne matasa wanda amma masha Allah, Allah ya hore musu karatu ra'i'i wallahi sosai ma. Ko wannan ku neme su ku saurare su inda ya kamata. Ni sun yi burge ni cikin karatuttukan da ake yi irin su Mishari Rashid Alafasi. Wannan ukun dai ni ban na wuce su. Ba san wasu a yanzu dai wanda muka saba da su kamar wa'annan ba a wajen kira'a mai daɗi. Akwai biyu kuma, Ahmad Bukhatir da kuma Ajami, masha Allah. To kenan wannan ku bincike su, wannan karatun su ya yi daɗi. Amma a ra'ayina tana yiwa ku wanda suke burge ku daban, masha Allah. Kenan abu na gaba kuma shine sallar azahar ko kenan ka samu ita ma ka yi ta akan lokacinta tare da yin addu'o'i aƙalla ko da minti 10 ne zuwa 15. Ita ma la'asar haka ka samu ka yi ta akan lokaci. Duk yanda za a yi ka yi sa akan lokaci, ka samu ka yi sa akan lokaci, ka bari wani abu ko wani barci ya ɗauke ka ba ka yi sallah ba. Duk da ma mai barci shi wannan bai yi sallah ba, dama alƙalami bai bisa kanshi in yana barci. Amma in dai haka san za a yi sallar, misali sauran minti 30, kai ko kyanzar ta buga, in dai ba alarm za ka sa ba, in baka da tabbacin alarm za ta tara ka, to kada ka yi barci a lokacin wannan, ka bari haka ya sallah malam, ya hi falala, ya hi alheri nake gani insha Allah. Kenan sai kuma bayan sallar la'asar, sai kuma na gaba akwai shan ruwa insha Allah. Kenan shi kuma shan ruwa da abin da Allah ya hore ma, in dabino ne, in ruwa ne dai haka, wani ruwa da sauransu, in kuma akwai abubuwa dai haka wanda sai kamata da wanda Allah ya hore maka, kenan sai ka sha. Kenan bayan ka sha ruwa sai ka samu ka yi addu'o'i, ka roki duk wasu bukatunka. Kafin ka sha ruwa kana addu'a, kuma bayan ka sha ruwa duka kana iya yi, dukansu addu'o'i ne karɓaɓɓu a wajen Ubangiji insha Allah. Kenan na gaba muna da sallar isha'i tare da nafila, kenan sallar tarawih. Bayan isha'i a samu kenan a zauna a yi sallar tarawih, a bar tserewa jama'a, a bar tserewa, a tsaya a ringa yi tarawih. Kin wannan sallah ce wadda nafila ce bayan sallar isha'i, kuma tana da falaloli na musamman, kenan a kula. Kenan kun ga Allah yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi insha Allah. To shine abu na gaba muna da yawa bayan sallar tarawih kuma sai ka zamna ka ɗan yi nazarin yanda zaka tahiyar wannan, ba yanda zaka tahiyar, ka yi nazari yanda ka tahiyar da wannan wurin naka. Kenan sai ka yi nazarin abubuwan nan guda huɗu da zan zano yanzu. A cikinsu ka bincika ka ga menene ka yi daidai, in abu mai kyau ya wanne ne abu mai kyau na addini, wanne ne ka yi shi daidai. Kuma hallo ka duba abu mara kyau, wani abu ne kai mara kyau wanda ba daidai ba, kenan ka duba shi shi ma ka yi analysis ka gani menene kai mai kyau, menene kai wanda bai da kyau, daidai da ba daidai ba. Na uku kuma kenan ka duba wani abu ya kamata ka daina wanda ba shi da kyau a cikin wannan watan, abun wannan ka bincika. Kenan kuma ka ga wani abu ya kamata ka fara mai kyau wanda aka umarni da a yi shi insha Allah. Bayan duk wannan kuma sai a dage da yin sadaka ga talakawa da mabukata insha Allah. Kenan Allah ka nuna mana wannan wata da rai da lahiya. Sai kuma abu na gaban da ke tafe da mu kenan, shawara ce wanda yake son ya harrace Alƙur'ani duk cikin abubuwan tamu ne cikin kwana 30 kenan ana so ya samu Ƙur'ani ya ringa karanta kamar bayan kowace sallar farilla, kama daga asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, kenan ana salamcewa ko bayan dai kahin a dai yi wata sallar, duk yadda za a yi kenan sai ka samu shahi. Shahi haka nake nufi, kamar misali shahi wanda wasu tana yau su fahimci shahin ba, amma da suka fahimta saba. Kenan shahin Alƙur'ani, misali in ka samu wanda a cike yake, misali kamar wannan kenan shahi haka shine shahi nan kawai. Kenan sai ka samu guda huɗu in kana so kamar cikin kwana 30 ka harrace shi, ka wannan ka sabke shi, kenan ka karance shi insha Allah. Sai ka karanta wannan. In kuma kana so cikin kwana 15 sai ka karanta shahi takwas. In kuma cikin kwana 12 ne, shahi 10. In kuma kana so cikin kwana 10 ne, ka yi shahi 12. In kuma kana so cikin kwana 6, shahi 20. Kenan mu yaɗa wannan zuwa group, Allah ya taimake mu insha Allah.